Allah a gaya mana aiki babba guda ɗaya wanda gwamnatin Tinubu ta ƙirƙira a arewa wanda ta fara aiwatarwa, ko aikin hanya babba, ko aikin layin dogo babba, ko aikin tono wani albarkacin ƙasa, ko aikin wuta, ko aikin babban asibiti, ko aikin babban makaranta da sauransu. Edita Naziru, wanne ne a cikin tsokacin ka sa mana, wanne ne babban aiki a cikin ayyukan da Tinubu ya ƙirƙira wanda aikin nan a arewa yake?
To gaskiya tun da dai masu sauraron mu suna sauraron mu, tambayar tana da faɗi, inda wanda yake da shawara zai iya ba mu ko a comment section ne, mu gani Allah da Allah ya kai idan mu za mu gani.
Masu sauraron mu da yawa suna Najeriya a yanzu, dan Allah su yi mana tsokaci, akwai wani babban aikin Tinubu guda ɗaya a arewacin Najeriya? Na ji an yi maganar hanyar Kaduna, wato Abuja Kaduna Kano, kaga lokacin Buhari ne ko? Hanyar Lagos zuwa Sokoto, daga Sokoto aka fara ko daga Lagos?
To ina kamar daga Lagos aka fara, amma an fara saboda ai ita sabuwa ce ma, kaga za a yi ta, ita ce tana daga cikin sababbin abubuwan da shi Tinubu yake ƙirƙira.
To ni a kirkirarrun, a sababbin abubuwan da Tinubu ya ƙirƙira, wanne ne a arewa?
Ita ta Lagos Badagry, Sokoto Badagry, menene ake cewa?
To ai ita ma kanta Lagos Sokoto ake ce mata. Kamar yadda lokacin Buhari aka ce za a Ibadan Lagos, a Ibadan aka ce za a yi Lagos Kano ne ko me ko Kalaba ne ko Abuja ne, aka fara daga can. Shekara 8 ɗin Buhari ya ƙare an kawo Abuja. Kaga shikenan mu an sha mu musilla. Ina jin titin dogo ne a lokacin.
A ba ina aka ka Abuja, ai kawai Lagos Ibadan yayi Buhari.
Lagos Ibadan haka yi ko?
Ita kawai yayi.
Kuma ta ina ne shi Tinubu da jami'an gwamnatin shi suka yaudari kansu cewa za su iya shiga ɗaki su ɓuya su yi approving ayyukan kudu, su je su fara ayyuka a kudu, kuma 'yan arewa mu wawaye ne, ba mu da hankali, ba za mu gane ba? In ka zo ka ce za ka yi Lagos Calabar Highway, sai ka zo ka ah, me yasa duk aikin kudu ne duk aikin arewa sai an ɗauko sai an haɗa da kudu ne? Me yasa za a ce Lagos, me yasa za a ce Lagos Sokoto? In za ka yi Lagos Calabar Highway, me yasa ba za ka zo ka yi Maiduguri Sokoto Highway ba? Me yasa ba za ka zo in za ka yi Ibadan Imo Calabar wane ne? Me yasa su 'yan arewa ba za ka zo ka yi jihar ta arewa ba, sai dai ka dinga cewa za ka ɗauko aiki daga Lagos ka kawo arewa, kuma kowa ya san ba yadda za ka yi ka kammala aiki?
Kafar yaɗa labarai ta Axios da Jerusalem Post sun tabbatar da cewa a ranar Alhamis ɗin nan mai zuwa za a yi wani gagarumin zama tsakanin Amurka da ƙasar Iran akan batun yarjejeniyan nukiliya da ke tsakaninsu. Wato a duk lokacin da ƙasar Amurka take ta ƙara girke dakaru, take ƙara barazana, take ƙara maganganu, musamman ta bakin shugaba Donald Trump, a yaushe barazana yake, yana takama, yana furta kalamai na nuna fin ƙarfi da nuna isa da nuna iko a duniya ga ƙasar Iran, wanda wannan al'amarin yake ƙara tabbatar da duniya cewa ana gab da gwabza yaƙi ko da shiga yaƙi. Yanayin yadda ƙasar Amurka ta girke dakaru da kayan yaƙi da duk wani abu na yaƙi da take takama da shi a duniya ya tabbatar da akwai yiwuwan gwabza yaƙi a wannan lokaci. Amma kuma shugaban na Trump, shugaba Trump ɗin ya ce ya ba da kwana 10 zuwa 15. Amma labaran kuma da ke fitowa, makusantan shugaba Trump ɗin a fadar Amurka ta White House suna ce mishi ya kauce ma yaƙi, ka a kai ma ƙasar Iran hari, ya kauce ma yaƙi, ka a kai ma ƙasar Iran hari. An ruwaito cewa kusan mutum ɗaya a cikin makusantan, kusan makararraban shugaba Trump mutum 35, mutum ɗaya wanda yake shine Senator Lindsey Graham, shine yake ta yawo ma yake ƙara rura wutar rikicin da rura wutan yaƙi tsakanin Isra'ila da Amurka da Iran, yana ta ƙara ƙoƙari akan dole sai an kai ma Iran hari. Bayanan da ke fitowa, yana daga cikin masu hannun jari a kamfanonin makamai, yana daga cikin masu hannun jari a kamfanoni na gine-gine a ƙasar Isra'ila. Dole ya ƙara rura wutan wannan rikicin da sauransu. To yanzu za a zauna, za a yi zaman sulhu, kusan ana hasashen kamar shine na ƙarshe.
Jaridan Kuwait Times da Axios da kafan yaɗa labarai da jaridan Jerusalem Post sun buga cewa a ranar Alhamis za a je zagaye kusan na uku na tattaunawa tsakanin Amurka da Isra'il da Iran akan batun makamashin nukiliyan Iran, wanda aka ji shugaba Trump ya fito yana ta barazana akan za a kai ma Iran hari, ya ba su kwana 10, ya ba da 15, wanda kafa yaɗa labarai ta Axios ta bugo cewa akwai makusantan shugaban.